Kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na huɗu mun sai ne inda yayin da suka isa gida, Sale ya saya a gidan kaninsa domin ya ci abinci. Auwal da Nafisa suka isa gida. Suka samu mahaifiyarsu tana zaune kayanta, sannunku da zuwa yauwa suka amsa. Lokacin kuma Deluwa tana ɗakinta ta ji muryan sosai ta fito ta zauna tana kallon su. Nafisa za ta cire kuɗin da Salman ya bata. Sai Awal ya hango Deluwa tana kallon su, ya ce mama mu shiga ɗaki. Sai suka shiga ɗaki, Deluwa ta girgiza kai ta koma ɗakinta tana cewa sai na saya a saye domin in babu burina ba zai cika ba. Ta kasa saye ta kasa zaune tana tunanin me abun yi. Sale ya ƙi ya sake ta, me zan yi ta bar gidan nan?
Mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, ‘yan Yobe na da Nafisa, jihar
Yayin da Sale ya isa ƙofar gidansa sai ya hango Zainab da Ado ɗan gidan Lado Mai Rini suna hira a ƙofar gidansa. Ya iso kusa da su, kai ba na ce kar in sake ganinka a nan ƙofar gida ba? Me ya kawo ka? Ado ya firgita cikin ƙaramin lokaci ya tashi zai tafi. Zainab ta riƙe hannunsa, ina za ka ce? Ta ce masa, Sale ya ce ina korinsa kina kama hannunsa ko? Girgiza kai, bai shiga gidan ba sai ya tafi. Zainab ta rungume shi ta ce ya masoyi ka yi haƙuri, ka san mahaifina bai san me duniya take ciki ba. Sai dai kawai yana so ya dinga takura mana, sai dai ya samu 'yan wahala ya dinga juya su kamar yadda yake so. Ado ya girgiza kai ya ce duba yanzu abin da nake gaya miki kenan. Ba na so disgracing wallahi. Rayuwa ne da mun je ƙofar gidan wasa mun zauna hankalinmu a kwance ba wadda zai mana magana sai dai mu yi ma wani magana a wurin wallahi. To so kake mu dinga zama a wurin bayan akwai ƙofar gidanmu wadda kowane saurayi yana zuwa wurin budurwansa su yi hira? Duba an kai karanmu wurin mai gari cewa muna iskanci a gidan wasa, har ma magaji yana so ya kore mu saboda sarki yana so ya hana shi nuna wasa a garin. Kaga dole sai a ƙofar gidanmu za mu yi hira. Idan mahaifina ya zo zan yi ma magana ma mahaifiyata kuma ba abin da zai faru. Yanzu ni dai ban san me babanki yake shirin yi ba domin kin ga ya bar mu cikin fushi. Ko ma gida bai shiga ba lokacin da ya tafi gona sai ki sanar da ni sai in zo mu dinga hira tunda kullum yana zuwa gona. Ta riƙe hannunsa ta ce da Allah kar ka tafi ka bar ni, bana so in zo na ni kaɗai ba wadda zan hira da shi a gida. Sai dai 'yan wahalan nan ne a cikin gida yanzu. Ka gan su ma yanzu suka zo daga gona. Ado ya kalle ta ya ce duk abin da babanki ya yi mini zan rama a kanki. Ta ce ba abin da zai yi maka, na san halinsa, mahaifina yana da hankali wata rana.
Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na duba. Ha! Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba tana.
Sai suka ci gaba da hiransu yayin da Sale ya isa gidan Lado Mai Rini ya tsaya a ƙofar gida yana sallama. Cikin ƙaramin lokaci Lado Mai Rini ya amsa tare da fitowa ƙofar gida sai ya hango Sale a ƙofar gidansa ya ce lafiya ko rini ka kawo a yi maka? Ya ce Lado na zo ne in tunatar maka da abin da mai gari ya faɗa mana domin ko gida ban shiga ba yanzu haka daga gona nake. Batun ɗanka Ado ya kamata ka yi masa magana kar ya sake zuwa ƙofar gidana domin zan iya yi masa abin da ba za ka ji daɗi ba. Yanzu haka na same shi da ‘yata suna hira wai. Lado ya ce Sale idan ma ka kashe shi zan rufa maka asiri, zan ce ya ɓata. Ni ma yaron ya dame ni. Sale ya tafi yayin da Lado ya koma gida ya ci gaba da aikinsa. Sabira da yaranta suna hira, Awal ya cire nasa kuɗin da Salman ya bashi ya ba wa mahaifiyar shi. Nafisa ta ce mama wannan yaron da ya zo ya sayi itace a wurin baba ya ce yana so na kuma zai aure ni. Ban bashi amsa ba domin sai na zo na nema shawara a wurinki kamin in gaya masa abin da kika gaya mini. Sabira ta ce aure yana da kyau tun da gashi babanku bai saka ku a makaranta ba. Amma abin dubawa a nan shine yana da hankali kuwa ya san ya kamata? Idan kika duba za ki iya zama da shi sai godiya sai ki bashi amsa da cewa idan yana son ki don aure ya tura mutanensa.
Awal ya ce, "Ayya mama, na yi mamaki ganin yadda yana ban kuɗi haka, yanzu Nafisa za ta yi aure ta bar ni?" Hawaye ya fara zuba daga idanuwansa. Nafisa ta share masa ta ce, "Insha Allahu ba komai." Hakan ta cire kuɗinta suka haɗa suka bawa mahaifiyarsu ta ɓoye musu.
Da dimple ba wai ba, zancen gaban ya ƙarya ba, tana da kyau fa ba wai ba. In dai akan ta ne na aminta, duk inda take zan ta. Garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata.
Wata rana sai su je su sayi kaza su zo su yanka suna ci, Sale kuma yana kallon su ba abin da ya dame shi. Idan ya samu kuɗi yana dinga bawa Awal da Nafisa su raba. Hakan kuma Deluwa sai abin yana daminta, ita kuma idan an kawo mata abincin da za ta dafa shi kenan. Magana ya fara yaɗuwa a gari cewa Sabira ta sawa mai gidanta maganin abinci. Wasu mata biyu suna tafiya suna magana akan maganar. Talatu ta ce, "'Yar doguwa, baki ji wani labari ba yake yawo a garin nan. Wai Sabira tana so ta kashe mijinta, kuma duba yadda Sabira take da hankali." 'Yar doguwa ta ce, "Ni ban yarda cewa Sabira za ta iya sa maganin abinci wa mai gidanta ba, domin na ji maganar tun da jimawa cewa ta sa wa Sale maganin abinci. Tun lokacin na san karya ne, sai dai wannan kishiyar da Deluwa ta yi haka. Mun zauna da ita ban taɓa samunta da wani laifi ba. Ko tun lokacin da muna tare ta ce min za ta auri Sale, ni na ba ta shawara kar ta aure shi sai dai ya saki matarsa. Ita kuma ta ce tunda iyayenta sun amince za ta aure shi." Talatu ta ce, "Na ga alama, domin na ji labari cewa ƙawarta ta ga lokacin da tana buɗe abincin mijinsu yayin da Sabira tana ɗaki.
Murmushin ta ba don yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa ta.
Kuma ranar ne aka ce ta sa maganin abinci. Ki manta da wannan magana, ni kan ma na fi so ya sake ta. Sabira ta samu miji na gari ta aura. Domin ba zan ɓoye miki ba, idan bata bar gidan nan ba kullum tana cikin damuwa, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Sabira mace ce duk wadda ya same ta yayi nasarar samun mace. Domin ko a ina a garin nan ana yabonta, ko da Sale ma ya samu daraja ne saboda ya aure ta. Ki duba lokacin da yana tare da uwar gidansa, ko da ma yaronsa nan ya isa ya ja masa zagi. Yaronsa kuma Zubairu nake magana a kai, kowane rana sai ya je gidan giya. Mun haɗu da shi ma ɗazu yana tafiya yana layi da kwalaban giya a hannunsa. Suna cikin magana sai suka haɗu a hanya tare da Sale. Yana tafiya da sauri, ina yini suka gaishe shi, lafiya lau ya amsa. Yayin da Sale ya isa gida ya samu wuri ya zauna, ba wadda ya kula shi, sai Nafisa ta ji motsin shi a waje, sai ta fito da sauri ta ɗiba masa ruwa ta kai wurin wanka. Ta zo ta durkusa ba ta ce, "Baba, ruwa na wurin wanka, ko za ka yi wanka?" Ya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka." Deluwa ta ji Sale yana cewa Allah ya miki albarka, sai ta fito. Sanda zuwa ya ce yauwa. Cikin sauri ya karɓa sai ya tashi ya shiga wurin wanka. Deluwa tana kallonsa. Daidai lokacin ne Zainab ta shigo gida ta fara neman ruwa za ta yi wanka, sai ta ɗiba ruwa a randan mahaifiyarta. Sai Deluwa ta ƙwace ruwan ta ce, "Wallahi baki isa ba, da kyar na samu wannan ruwa za ki zo ki ɗibe min? Wai me yasa ba kya son mu ne? Ki duba yadda kishiyarki take zama da yaranta, tana yi musu abin da suke so suna hira. Duba abin da kike mana kullum, idan muka bi naki sai dai mu dinga yin rigima." Deluwa ta ce, "Da Allah ki rufe min bakinki, daga ina kika zo?" Cikin ƙaramin lokaci ta rungume mahaifiyarta ta ce, "Ki yi haƙuri, zan je in ɗiba nawa ruwan, amma kin san wani abu? Ɗazu baba ya zo ya same ni da saurayina ina hira a ƙofar gida. Ya kamata ki ringa yi masa magana ya daina takura mu."
Baza ba zan yi kuka ba, dole kun ga aiman murna. Na samu mai cikakken suna, ranar ba zai yi na barci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowane saƙon har ciki.
Sai ta ɗauki bucket ta fita za ta je ta ɗiba ruwa. Daidai lokacin ne Sale ya kammala wanka ya shiga ɗakinsa, ya je ya kwanta yana hutawa. Ba da jimawa ba sai ya ji ana ihu a ƙofar gidansa daidai lokacin da Zainab za ta shigo da ruwa. Tana korin yaran da suke ihu a bayan yayanta yayin da ta riƙe hannunsa tana jansa cikin gida. Sale yana fitowa sai ya hango Zubairu yana layi. Sale yana fitowa sai ya hango Zubairu yana layi, kanwarsa tana jansa. Yana kallon su bai ce komai ba sai girgiza kai yake yi.
Yayin da Teluwa ta fito, ta ce ki bar ɗan iska a wurin. Zubairu ya ɗaga kai ya kalli mahaifiyarsa, yana so ya yi magana sai ya faɗi. Zainab ta ƙyale shi sai ta shigar da ruwa cikin wurin wanka, Sale kuma sai kallon su yake yi. Yayin da Zulai ta shigo sai ta hango Zubairu yana kwance da kwalban giya a hannunsa. Ta ce o yayanmu yau daban ne kenan, kwalba nawa ka sha? Ya ce ‘yar iska kin dawo daga wurin iskanci ko? Kina tambayi na kwalba nawa na sha? Sai ta yi dariya ta wuce sai ɗakin Deluwa ta riƙe hannun mahaifiyarta suka shiga ɗaki. Ta ce mama kin san wani abu kuwa? Na zauna na yi tunani ya kamata mu dinga tanada wani abu a rayuwarmu. Na samu 5,000 shine na ce bari in zo in baki ki ɓoye mini. Dama na ce zan ba wa baba ya aje min. Ni kuma a gani na kin fi son mu, shi ya fi son 'yan wahalan can. Ta ce kin yi daidai, da za ki yi wa sauran 'yan uwanki magana haka, ai sai dai mu ba ma kunya ma babanku da sauran yaran sannan. Zainab ta shigo ta hango kuɗi ta ce mama ina kika samu wannan kuɗi mai yawa haka? Zulai ta ce ina ruwanki, ke ma ki nema naki kuɗin mana ki dinga kawo mata tana dinga ajewa. Ta yi dariya sai ta samu zama.
Mafarki na domin da zuciya nake son ta zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna kokawa, na ga waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da
Deluwa ta ji daɗi ta ɓoye kuɗin sai ta fito ƙofar ɗaki. Lokacin ɗanta ya tashi sai ya ɗauki bokiti zai je ɗiba ruwa. Yayin da Sale ya kwanta kayansa ya ɗaga kai ya rasa wa zai aika, sai ya hango Sabira ya kira ta. Ta amsa cike da mamaki, ta zo da wuri, ta durkusa ta ce gani, ya ce ki ɗiba min ruwa in sha. Cikin ƙaramin lokaci Sabira ta tashi ta kawo masa ruwa ya sha. Abun ya dami Deluwa ta rasa abun yi domin ganin yadda Sabira ta kawo masa ruwa ya sha. Bata iya zama ba sai ta shiga ɗaki. Zubairu kuma yana shigowa da ruwa ya hango yadda babansa yana karɓar ruwa daga wurin Sabira. Ya ce baba ka yi abin da ya kamata yanzu domin ba wadda take son ka kamar maman Nafisa, amma mahaifiyarmu sai a hankali. Yayin da Sale ya kammala shan ruwan, Sabira ta zo ta ɗauki kwaf ɗin da ta sa masa ruwa a ciki. Awal da Nafisa suka ji daɗi. Sabira kuma duk tunaninta kaninsa ya masa magana. Deluwa kuma ta kwanta tana tunani wani sharri zai yi mata wadda zai yarda. Ado ya shiga ɗaki ya sami mahaifiyarsa ya ce mama ki ban kuɗi, wallahi ban da kuɗi. Bata kula shi ba. Yayin da Sani da yaransa suna magana kan yadda za su fara rubuta jarabawa, inda yana ba su shawara yadda za su yi. Lokacin da muke kanana kamar ku, kamin mu kwanta sai mun yi karatu, sai kowa ya iya abin da aka koyar da su a makaranta kamin ya kwanta. Ko da yake kuna ƙoƙari amma ku kara ƙoƙari.
Yaro tsawo yana dagewa, dabbobi ma suna soyayya cikin sahar da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciya.
Bayan da Ado ya kammala hira da budurwansa bai bi ta gida ba, sai ya bi ta gidan wasa inda ya samu Magaji a wurin yana zaune shi kaɗai. Ina yini? Lafiya lau ya amsa. Ina budurwanka? Ya ce tana gida amma za ta fito yanzun nan. Ya ce to shi kenan. Suna kammala magana sai ya ji muryan Zainab a baya. Ya ce ga ta nan ma ta zo. Magaji ya kira ta cikin ƙaramin lokaci ta amsa ta zo. Ya kamata a dinga share wurin nan ba sai za a yi wasa ba. Kullum idan kun gani datti sai ku share. Yanzu daga gidan mai gari nake, sai mu dinga yi a hankali domin maganganu ya fara zuwa wurin mai gari cewa ana iskanci a nan gida. Duk abin da za mu yi sai mu yi a hankali, in babu za mu rasa na abinci.
Sanayin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda dai yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo, hakan ya sa na damƙe Nafisa.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 6.
Akan ta dole zan iya gasa, a zuci santa ya mun rassa, da gaske ni nake ba wasa. Auren mu da ita na kosa, kalamin ta ba sa a gimsa, tana da lafazi ta tausa, yaban Nafisa ya.